To za mu so mu ji sunanka.
Sunana Umar Nuhu.
To Malam Umar, ka ji abin da fadar gwamnatin tarayya ta yi na cewa za ta ainihin wato sai sola ta sanya wa Aso Rock na naira biliyan 10. A ya kake ganin wannan al'amari?
Naira biliyan 10 ka ce?
Eh, ta ce ta kasa biyan kuɗin wutar lantarki.
Ita kanta gwamnatin shugaban ƙasar shi Tinubu kenan gaba ɗaya ya kasa biyan kuɗin wuta.
Ƙwarai da gaske.
Ta Mila ita kanta ya kasa biya. Yake tunanin wai zai sa sola shi a Mila. Har ta naira Biliyan 10.
biliyan 10.
Mu kuma talakawa da muke biyan a wata muke biyan 10,000, 15,000. Mu kenan ya zami kenan misali.
Eh, da farko dai sunana Injiniya Abdul daga Sokoto cikin garin Kaduna. Tabbas na ji wannan labari, na ce to mu talaka mun shiga uku kenan. Aso Rock gaba ɗaya da kanta za sa sola nan biliyan 10, mu sauran yaya za mu yi mu rayu?
To gaskiya tsakanin da Allah, in za a bi ta Allah ne, ya kamata biliyan 10 nan a ɗauka a gyara mana wuta, kowa ma ya samu wutan nan. Don in an ce biliyan 10 nan za a gyara wuta ne, sai ya rage.
Assalamu alaikum. Na farko suna Malam Shaibu. Sai dai mu ce da mun shiga uku ne. Saboda shi maganar wuta, tunda ba wuta yanzu ka duba yawancin mutane sana'ansu na wuta ne. Kaga yanzu kana sana'a na wuta, kaga yanzu kenan an samu matsala kenan. Ka gani? Ya kamata a ce an gyara wannan abun, ya zama cewa a tsaya a duba tunda dai kowa ɗan ƙasa ne dai.
Sunana Mubarak Usman. A gaskiya wannan al'amari ba daɗi gaskiya. Sabida talakan Najeriya yana cikin wani hali. Su sun kasa biyan kuɗin wuta, ina ga talakan Najeriya.
Sunana Chief Godwin Edache Otanwa. Ok, to problem din yanzu talaka ne su dinga shan wahala. Saboda in ka duba sosai, wuta wanda suna amfani da shi da daga nan ne wuta din ya fito. To problem din ne mu talakawa ne kawai muna shan wahala din sosai. Saboda inda na ga wannan abu 10 billion na yanzu a ce a yi musu tambaya, da ba su da wuta din ne?
Eh, sun ce wa yayi tsada ba sa iya biya.
Ba su yi su biya ba, na ne albashi na talakawa din in Nigeria in the first place.
Sunana Abubakar Abdulaziz. Na ji abin da fadan shugaban ƙasa ta ce, tsakani da Allah wannan maganan ma bai dace ma a ce ta fito daga fadan shugaban ƙasa ba. A ce suna fitowa suna faɗa ma talakawa su za su sa sola naira biliyan 10. Mu kuma talakawa muna nan zafi ya kashe mu kenan, sauro su kashe mu. Ƙasan ba kuɗi amma ake neman za a sa sola har ta naira biliyan 10. Wannan zalunci ne.
To kai wani mataki za ka ɗauka?
To ni matakin da zan ɗauka tsakani da Allah ban san ma ya zan yi ba to. Ban da kuɗin da zan saka ma gida na sola, ko ɗakina ba zan iya ɗaukan ɗawainiyar solan shi ba. Balle an zo in ce zan sa ma gidana. Ga wutan nefan shi ma sai dai mu ci gaba da haƙuri da wutan nefan. Mu ta zama a duhu, sai dai mu rinƙa siyan fitilla muna haska. In fitilan ma in ba wutan to ya za a yi ma fitilla caji? Sai dai mu sai mai batira.
Wato za ku koma gargajiya.
Za mu koma gargajiya, mu koma ko kendir.
Da Aso Rock ma generator guda nawa ne a Aso Rock in the first place wanda suna aiki?
Kila ba sa iya siyan mai ne.
To mai din ne, to waye na regulating mai din? Waye ne yana da NNPC? Wanda ba je su ya su regulating ba. His Excellency Ahmed Tinubu ita mai kai ja Nigeria gaba ɗaya. Ba duk shawara ne zai ɗauka ba.
Su tausaya mana a ɗau biliyan 10 nan a yi gyara kowa ma ya samu.
To mu dai yanzu dai matakin da za mu ɗauka shine za mu gaya wa Allah abin da yake damun mu, amma ba mu da yadda za mu yi, ba mu da kuɗin sola, nefan ma kuma yana gagarin balantana sola. Muna nan dai muna tsaka mai wuya gaskiya.
Kamata wannan biliyan 10 ba a fadar shugaban ƙasa ya kamata a sa shi ba.
A ina?
Ya kamata a sa shi a NEPA ne. Saboda kowa ya samu ya ci gajiyan shi wannan biliyan 10.
To ya muka iya, ko su kawo wuta ko ba su kawo ba, dole haka nan za mu yi ta haƙuri. Ga sauro, ga zafi, bayan da muka iya. Ka shiga ɗaki, mu a matsayin mu talakawa, wani ɗakin shi ko fanka babu. Ɗakin da muke kwana wani lokacin ba fanka ma. Ka shiga ɗaki zafi ya dame ka, ka fito sauro ga ba wani waye waye.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.